Zo da ina da buƙatar to Allah a taimake ni mai ga wanda adda hali, wanda bai da, amma wanda kuma bai abun gaba ko kira na ɗaya ka yi ka ce min wani a jiki, ai ba sai ka bani wani, ba sai ka ban kuɗi ba. Eh, na san baka manta da ni ba ko ba haka ba, amma ina neman taimako.
Wanda Allah ya hore ma abin taimaka ma ya taimaka ma, wanda bai da abin taimaka ma kuma ya taimaka ma da addu'a. Ita ma addu'a wani iya yi ta tankar ya ɗauki wani abu ya baka ne.
Eh, ai shi ne ni kawo magana, ko kiran ka ɗaya mutum ya ma ce ma ya jiki, ai kaga baka tsammanta da shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Da yake lokaci shi mai gidan damben Sokoto.
Gaskiya in ni kira shi sai lambar na min busy, ko kuma in ni kira shi ce mini yana sallah, ko kuma ce min zai shiga sallah.
Abin in dai na fahimce ka, abin da dai Turawa suke ce ma blacklist, irin yadda mutum zai danna ka a blacklist, wanda ko ka kire ko wani lokaci sai ka ji kamar yana amfani da wayan shi ko ta shiga.
Wani bi ma ni kira shi zai ɗauka, amma in ya ɗauka ɗin ya gane ni na sai ya yanke, ko kuma ya ce mini yana wani uzuri, kawai sai in ƙyale shi. Amma ta kai ta kawo kawai sai ni
Shi ya kai, amma shi ya ɗauke ka ya kai ka asibiti?
In shi ya ɗauke ni, su sun ka ɗauke ni ga mota, sun ka ba 40,000 aka kai ni asibiti Birnin Kebbi.
Amma daga ƙarshe da aka yi aiki, su mahaifanka su suka ba da kuɗin aikin da an kai ma?
Eh, su sun ka ba da kuɗin aiki.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya baki ɗaya, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, wannan rana da ta yi daidai da 16 ga watan Turawa, afuwa, 17 ga watan 4, shekara ta 2026. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere, nake muku lale marhaba da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Wannan shiri ne wanda yake yi baiwa kowa daman faɗin albarkacin bakinsa. Matakin shirin da sunan shirin shine Tambaya Mabuɗin Ilimi. A bisa dokokin shiri da ƙa'idodin shirin, shirin yana baiwa kowa daman faɗin ra'ayin kanshi, yana baiwa ko ɗan dambe faɗin damar ra'ayin kanshi, sannan yana baiwa mai gidan dambe faɗin ra'ayin kai ne, sannan yana baiwa supporter, ɗan kallo kenan, faɗin albarkacin bakin shi, matuƙar ba zagi ba cin mutunci. Kamar yadda kun ka ji mu a baya, kuka ji irin tattaunawa da na yi akan ɗan dambenmu na nan Najeriya, wanda yake shahararren ɗan dambe ne, wanda yake ya yi suna, an san shi sosai ɓangaren Gurmaɗa, sannan an san shi ɓangaren kudu, an san shi ɓangaren arewa Jamus. Shine a faifan bidiyon mu na bayan da muka yi, na yi magana akan cewa ɗan damben ya samu haɗarin mota, inda yana saman mashin ne, ina jin in ba manta ba, in dai na faɗi daidai, yana saman mashin ne mota ta zo ta bige su, a kai cinye shi ta karye. A bayan cinye shi ta karye, aka je aka yi mai magani dai da sauransu. Ina jin cikin faifan bidiyon da na yi a baya, ina jin kamar duk na faɗi waɗannan bayanai da dai sauransu. A ɗan wasan shine a Dogon Carki, wanda duk wani makallaci dambe wanda yake kallon dambe daga yankin Sokoto zuwa Kano, Katsina da dai sauran wurare irin nan kudancin Najeriya, Lagos, Ibadan, Ogere da sauran Makwa zuwa Sabon Heki, Nasarawa, irin Makera da sauran irin Yawuri, irin dai dambe fa kenan na gida irin na arewacin Najeriya da sauransu. In Allah so, duk wanda yake kallon dambe yau da kullum zai san shi, zai san shi waye. Sai dai kasancewar duk waɗannan wajajen da na riga na faɗi, irin damba bakin wajajen Makwa da Birnin Kebbi da kuma sauran ƙawayen jihohi da sauransu, wasu wurare da ba a haskawa, ba lallai ne a ce kai ka san shi ko ke kin san shi ba.
Ɗan wasan ana kiran shi Dogon Carki. Dogon Carki ya ansa sunansa ne Dogon Carki, yana ɓangaren Arewa Jamus. Da wani dalili ya faru ya yi sanadiyar barinsa ɓangaren Arewa Jamus ya koma ɓangaren Gurmaɗa, inda ƙungiyar dambe ta Gurmaɗa ta cikin garin Sokoto, ta jihar Sokoto, ita ta tarbe shi hannu biyu, ta yi tarbe shi, ta yi mai tarban ban girma da dai sauran abubuwa irin waɗanda suka kamata a ita ƙungiyar ta jihar Sokoto ta yi mai. To daga baya dai dalilai suka yi dalilai wanda yake bai kamata a ce sai na yi ta bayanai kamar irin yadda na yi a baya ba, saboda wasu dalilai. Daga baya kuma ya koma ya bar ɓangaren Gurmaɗa da ya je ya koma ɓangare ne na ainihin Arewa Jamus. Ina jin daga lokacin da ya koma ɓangaren Arewa Jamus zuwa lokacin da Allah ya jarabce shi da wannan iftila'in ya faɗa mai har ya samu karaya ta ƙashi, ƙafan tashi ta samu cikas sosai, ta samu cikas sosai. Ina jin duka ba a samu ƙila wata 3 zuwa wata 4 ba da barin ɓangaren Gurmaɗa da ya yi ya koma a tsohon gida ne ɓangaren Arewa Jamus. Kamar yadda abun ya faru, ina jin an yi masa ɗori wanda yake ya ci kuɗi ya kai kusan naira 400,000 ko 300 da sauransu, wanda yake a ina son kamar tunda kamar yadda na yi wancan bayani a baya ban samu mutane suka ji ta bakin shi ba. To mutum ne wanda yake yana halin neman taimako, duk da a bidiyon shi wanda yake yawo a TikTok wanda ya ƙara jan hankalin mutane, a wannan bidiyon yana nuna yadda ƙafan shi take da ɗori, sannan a ina jin da ƙarafuwan da aka sa cikin ƙafan shi, sannan hannun shi na dama shine hannun dukan shi a lokacin yana dambe, hannun kuna ganin ya kishingiɗe shi, alama kamar hannun ya shinye, ya samu matsala dai da sauransu. To wannan ɗan wasan yana neman taimakon duka ɓangare uku na wasan damben gargajiya na Najeriya. Na farko ɓangare ne na Arewa Jamus, inda nan ya fara ansa sunansa. Na biyu ɓangare ne na Gurmaɗa. Na uku ɓangaren Kudu da bai taɓa ziyartar su, bai taɓa buga musu dambe ba da sauransu. Wannan ɓangaren biyu, Gurmaɗa da Arewa Jamus, duka ya buga musu dambe, ko da dai a ce ya riga ya bar ɓangaren daga baya. Sannan ba ainihin taimakon kawai 'yan kallo yake nema ba, har 'yan dambe waɗanda ya zan suna da yanda suke yi, Allah ya hore musu, ya kamata su taimaka ma ɗan uwansu. Wannan Shagon Carki wanda yake lokacin da ya koma ɓangaren Gurmaɗa ana kiran shi da suna Dogon Bahagon Mai Takwasara. Dogon Bahagon Mai Takwasara ake kiran shi, har Allah ya sa kuma ya bar ɓangaren Gurmaɗa ya yi koma a ɓangare ne na Jamus inda ya iya. To kai ɗan dambe ma idan Allah ya hore ma, ya kamata a ce ka taimake shi ka da irin taimakon da Allah ya yi ma domin ya samu ya ci gaba da karɓar magunguna da jinya. A ce mutum yana jinya yau kawai sai dai wanda Allah ya yi, saboda jinya abu ce mai cin kuɗi, ko da an tara su ne, bale ma musamman shi yanda yake lokacin nan ɗan damben, kuma damben ba a sa ta ba sosai irin haka nan, ba wani samu yake yi ba sosai da sosai. Sannan mu kuma ƙungiyoyin dambe kuma gaba ɗaya ya kamata a ce kun taimaka ma wannan bawan Allah. A ƙungiyoyin dambe ya kamata a ce su ma sun taimaka mai, kamar irin manya-manyan ƙungiyoyin dambe, irin a ce jihar Lagos National Chairman na ƙasa Alhaji Aminu Ƙaura Goje, da irin nan maƙocin shi ɗan Malikin Argungu, da ainihin shi Garkuwan Ali Faɗa, irin su Ali Zuma da Ɓamɓarewa da sauran na Kaduna, Na Kaduna nan da na Katsina Aminu Nasta, sai Kano Ɗan Liti da shi Ahmed Muhammad Ɗan Tambuwal. A kar in cika ku da surutu, a nan zan kira ainihin shi a Dogon Carki wanda ya ansa suna da Dogon Bahago Mai Takwasara. Za mu kira shi, za mu ji ta bakin shi da yanda yanayin jikin nashi yake, da kuma idan mutum yana son ya taimaka mai ya zai yi da sauransu. Bari mu kira namban shi mu jiya ko za mu same shi. Muna kan kiran shi Dogon Carki, wala Allah ko za mu same shi domin mu ji ya yanayin jikin nashi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu ta'ala wa barakatuhu. A Dogon Carki, barka da wuni, barka da wannan lokaci.
Ah, sannu an wuni lafiya gida, kwana biyu.
Lafiya ƙalau, ya al'amura, ya ƙarfin jiki?
Da sauƙi wallahi.
To da ni da kai Dogon Carki, da ni da kai da al'ummar duniya mabiyan mu gaba ɗaya, duniya take sauraron mu a daidai wannan lokaci, duk duniya take sauraron mu, na ɗora ka yadda duniya za ta ji ka gaba ɗaya.
Sai.
Ya ƙarfin jikin, ya kwana biyu?
Allah alhamdulillah.
Dogon Carki, da yawa mutane wasu sun samu labarin irin raunin da ka samu, wanda yake daga bayan nan ma mutane suke samun labarin raunin da ka ji, inda a baya gaskiya mutane, akasar mutane duk ba su da labari. Ba mu labarin ya wannan raunin naka, ya ka same shi, kuma a wani hali kake yanzu?
Wallahi wannan raunin ina kan tahiya ne da daddare, na anshi mashin ɗin abokina. Zan je wani wuri. Inda zan je ma har na je na dawo. Kawai sai ni azin, ni abinda ma ni azin da shi ba sani ba, karo na amma an gaci.
Karo na an ka ce, kai har yanzu ba ka da tabbacin ko da mi kai karo kenan?
Ni ba sa abin da ni karo da shi ba, amma an ce karo ne ni.
To da yawa mutane suna cewa wai ko mota ce ta bige ka da sauransu, me ya gaske wannan magana?
Wallahi ba mota ce ta bige ni ba, suru suro ni wannan raunin. A wanda Kebbi can na yi dambe da Dogon Bahagon Zayyanu nan birnin Kebbi, sai ni wuce ni can.
Ina a Suru?
Sai Suru ba.
Da.
To ina kan taya kan mashin ne, sai ni an ka ce karo ne. Don sai da ni kwambe birnin Kebbi, ko taɓa ni ba a yi ba, sai da iyaye na na zo. Baki a sami ni ruwa da abun ga ko magana ma ban iya, sai da su iyaye na na zo an ka sami jini, sannan ni fara maɗumi.
To misali a akwai tambayar da ya kamata in yi ma tun can farko wadda yake ban riga na yi ma ita ba. A ƙa'ida a farko ya kamata ya ma wannan tambaya, dama kai ɗan jihar Kebbi ne ko ɗan wace jiha ne?
Ni ɗan jihar Zamfara ne.
Ɗan jihar to okay, daga Zamfara ka an so mashin ka shigo jihar Kebbi, ko kuma me yake son ka ce ka gaya mutanen duniya?
Dan nan Kebbin, eh, nan abokaina, ka san irin haka in ka ɗan kwan biyu ga gari an ka sabu da kaiya. Ko haka ba?
Eh.
Nan ne sai ni ina dama ina ansa abu mashin ɗan abokina haka, ina zuwa, muna zuwa ko ina tare da shi. Gari sai ana maulidi ran wata Alhamis, sai na anshi mashin ɗin.
Na'am.
Ce bari in je wani wuri in dawo. Garin zuwa na je inda zan na dawowa. Garin ba saboda an kai ba.
A ɗorin an ce kariya kusan ko ga cinya ne ko kwatankwacin ta, me ya gaskiyar magana?
Kariyar ga cinya ce.
Ga cinya?
Bayan ma na abun ganda yanzu bayan sallar da za a ce min ƙarahun da an ka sami wanda ka gani. Farkon azumi sai ni ƙara faɗuwa. Ni ƙara faɗuwa, an ƙara komawa da ni nan Sokoto, sai da an ka ƙara aikin dubu kuma 180, na warin 350 an kai shi.
350,000 aikin farin?
Eh, na biyu na kuma na biyu 180. Kuma mun yi zuwa an kai shi da Sokoto ana ɗibo ƙafar. Yanzu haka lokacin komawa ya, amma wallahi akan rashin kuɗi a bas am. Wallahi ina sa ganin nan gida tun satin da ya wuce. Dama sallah da sati 2 an ka bamu. Amma wallahi akan rashin kuɗi iyaye na sun abun ganga. Sun ɗan abun ganga kuma ba ga su ba masu ƙarfi na ba. Wallahi shi ne sa kawai yanzu ba a koma da ni ba, yanzu haka ina gida.
A ina jin in dai na fahimce ga aikin da aka yi farko da na biyu da aka yi kenan, an yi aiki ya kai na 500,000 kenan.
Wallahi kuma da garin da inda nake, abinda muke zuwa da mota su ku tasha ake ɗauka mota 40,000 aka zo a je a dawo, an ka ba direba ba da abinda aka kashe a can ba. A yau kafa 10,000 a gawar ƙashin yake.
Zuwa da dawowa ɗaya mota 40,000.
Wallahi haka aka ba su.
Daga lokacin da abun nan ya faru da kai, a lokacin nan kana wurin buga dambe ne ya faru da kai, ko kuma dai a'a kana zaman zaman ka ne kawai kana wata sabga can daban?
A ina wurin dambe mana, don na yi zawo da amai, ka gane. Na yi zawo da amai, ni so gida ni sati guda kuma ya zama gidan. Ni koma duk ni cika sati da nan ni koma. Mun in baka mance ba, kila ka ga wani dambe na da ni dogon bagon Zairu Birnin Kebbi.
Ban samu kallon wannan damben ba. A lokacin kana dambe Birnin Kebbi ne wannan matsalar ya same ka, ko kuma wani gidan dambe daban?
Ba gidan damben Birnin Kebbi ne samu ga matsalar ba.
Eh.
Gidan dambe daban na haɗa masu Suru can Onda Kebbi ɗin.
Ok, gidan damben Suru.
Eh, wajajen su Takalaye ɗin nan.
Eh, kamata ya ka kama sunan gidan damben ko wane gari ne, saboda duniya take sauraron mu, ko ba haka ba? A san cewa wane gidan dambe ne, sannan wane irin gudunmuwa ya baka da sauransu, shi ya kamata mutanen duniya su ji ga bakinka.
Nan ne wajen abu ga Suru ce da garin da Suru iyaka 500 ne. Wani abun gane kawai ne ana ce mai Kawar Mai Ruwa.
Cikin Kawaran Mai Ruwa.
Eh.
Ya sunan mai gidan damben?
Malam Ƙani.
Malam Ƙane.
Eh.
A cikin Kawaran Mai Ruwa, a cikin local government ɗin Suru.
Eh.
A Dogon Carki, da wannan matsalar ta same ka, shi mai gidan damben wani irin gudunmuwa ya baka daga wancan lokaci zuwa har lokacin da aka yi gyaran ka da har wannan lokacin da muke ciki?
Ni dai gudunmawa guda ni san an yi mini, an kai ni asibiti.
Shi ya kai ka asibiti?
Eh, an kai ni asibiti, amma kuɗin gyara da komi iyaye na na ba su.
Shi ya kai, amma shi ya ɗauke ka ya kai ka asibiti?
Eh, shi ya ɗauke ni, su sun ka ɗauke ni ga mota. Sun ka ba 40,000 aka kai ni asibiti Birnin Kebbi.
Amma daga ƙarshe da aka yi aiki, su mahaifanka su suka ba da kuɗin aikin da an kai ma?
Eh, su sun ka ba da kuɗin aiki. Da na fari da na biyu ɗin duk su sun ka ba su.
Daga wancan lokaci zuwa yanzu, tunda kai ɗan dambe ne na kowa kake, ba wai na gida guda ba ne, akwai wata ƙungiyar dambe wadda ta saba taimaka ma da akan ainihin wannan matsalar da ka samu?
Gaskiya ƙungiyar gidan dambe guda ta nan kusa gare mu.
Nan gida kusa gare ku? Ina jin ka.
Wani ƙauye kusa gare mu wanda ana ce mai Maga.
A nan cikin Zamfara?
Eh, a ita jihar Kebbi ta, amma Maga sunan garin, da nan garin zuwa garin mu babu nisa, amma shi gaskiya ya taimaka min don har gani na ya zo.
Ok, cikin jihar Kebbi ne, amma dai kuna maƙwabtaka da ita duk da dai ku 'yan Zamfara ne.
Eh, gaskiya har gani na ya zo gidanmu, ya zo inda iyaye na.
Kuma ya ba da gudunmuwa kamar irin yadda duk marashi lafiya yake son ya samu.
Wallahi ya ba da gudunmuwa. Ana ce mai Alhaji Jani.
Alhaji Jani. To yanzu misali akwai wata ƙungiya da ka saba kira kan neman taimako ko ta taimaka ma ko kuma aka san haka?
Wallahi ni babu ƙungiyar da na taɓa kira na ce wai don wani abun ta taimaka mini. Amma ka ga Bello Oscar, mataimakin mai gidan dambe
Jihar Sokoto.
Eh. Muna waya, shi ya san yaro ne, sun ɗaya ce kawai za su yi magana. Amma ni gaskiya, amma shi Bello Oscar, shi Bello wannan tambol ɗin ma na kire shi sai ya sa min lamba ta busy, yanzu haka ma ko lambar shi gaskiya ban da.
Shi wa shi mai gidan damben Sokoto?
Gaskiya in ni kira shi sai lamba na min busy, ko kuma in ni kira shi ce mini yana sallah, ko kuma ce min zai shiga sallah.
Abin in dai na fahimce ka, abin da dai Turawa suke ce ma blacklist, irin yadda mutum zai danna ka a blacklist wanda ko ka kire ko wani lokaci sai ka ji kamar yana amfani da wayan shi ko ta shiga.
Wani bi ma in ni kire shi zai ɗauka, amma in ya ɗauka ɗin ya gane ni na sai ya yanke, ko kuma ya ce mini yana wani uzuri, kawai sai in ƙyale shi. Amma ta kai ta kawo kawai sai na goge lamba, ban da ma lamba yanzu.
To bayan shi mai gidan dambe, ka san a ɗan dambe shi na kowa ne. Akwai ɓangaren Gurmaɗa, akwai ɓangaren Arewa Jamus, akwai Kudu. Ka buga ma Gurmaɗa dambe, ka buga ma Jamus dambe, duk da a mamanta da maganar ɓangaranci a sawo Kudawa ciki.
Daga cikin supporter 'yan kallo na nan Najeriya da na waje, akwai wanda ya saba taimakonka akan wannan lalura da kake yi ta neman taimako?
Gaskiya babu.
Kamar na san ba za ka rasa lambar shugabanninka na ɓangaren Jamus ba lokacin kana ɓangaren Jamus, uwayen gidanka, da ainihin su na Gurmaɗa lokacin kana Gurmaɗa. Duka babu wanda ka saba tambaya neman lambar shi domin ka gaya mai yanayin da kake ciki, ko ka kira ne ba a dace ba?
Wallahi babu wanda ba ni nuna neman lamba ta.
Lalura irin wannan, Dogon Carki, ko in ce Dogon Bahagon Mai Takwasara, lalura ce wadda yake ba za ka iya yin magani da kanka ba, dole sai ka haɗa da neman taimako. Ko da a ce ka nemi kuɗi ka aje ne, rashin lafiya irin wannan yakan yi ƙoƙari ya canye duk ɗan abun da ya tara, balantana kai baka nema ka aje ba. Mina na ya juya hankalinka wani ɓangare na kawai bar kawai kai ka dogara da kanka, sai har iyayenka in sun samu hali su je su yi ma magani, kai baka damu da ka nemi taimako ba wurin abokanan arziki, duk da ka san cewa kana tare da su?
Ka gane, shi ya san taimako wani abu na. Ka nema ka nema ga wani baka samu ba, to ganin za ka yi ko wani ka kira, ko ba haka ba, haka nan kuma su mutane wasu in wani ware yake, in wani na iya ma alƙawari bai cika ma ba, wani in ya ma zai cika ma, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wasu kawai inda nake tare da su ba ban abin gaba, sai ni sa ni ga kawai bari ma ɗaya in hankuli, duk abin da kaga Allah ya rabawa ne, iya haka Allah ya so.
To yanzu misali kana ganin kamar yadda ka faɗi a baya, kuna cikin lokaci wanda ya kamata a ce an koma can inda ake yin awon ƙafarka da sauransu, kuma rashin abin da za a je a dawo ya ɗan dakantar da zuwan nan. Kana ganin a ci gaba da zama gida kuma ana neman lafiya, kana ganin mafita ce?
A'a, gaskiya ba mafita ce ba. Tunda ka ga yanzu ana cikin halin da ina neman taimako, kuma akwai abokanina da yawa da sun sani. Akwai abokanina da yawa da sun sani.
Yanzu kaga ba wai ainihin su masu gidajen dambe ɗaya ba ko kuma supporter, har da 'yan dambe, ai akwai 'yan dambe waɗanda yake kowane ɓangare akwai 'yan dambe waɗanda yake su kansu Allah ya gina su a cikin harkar dambe, kuma suna da ƙarfin da za su iya taimakon wani a cikin abin da Allah ya hore musu. Har da su baka taɓa kira ba domin ka ɗan samu ko su ɗan tallafa ma da ɗan wani abu?
Wallahi babu wanda taɓa kira cikin su. Ko babu wanda ban sani ba cikin su.
To a
Gobar kira.
To yanzu misali Dogon Carki, ko in ce Dogon Bahago Mai Takwasara, yanzu a wani irin kira kake yi ga shugabannin damben Najeriya zuwa ainihin su masu gidajen damben Najeriya da kuma 'yan dambe da dai sauran waɗanda duk an ka sani abokanan arziki? Wani irin kira za ka yi gare su ɓangare da wannan lalurar da ta same ka?
Yanzu dai ga baki ɗayansu, da supporter Gurmaɗa da Jamus da Kudu, ga baki ɗayansu ina fatan kowa fatan alheri, ka gane, tun daga 'yan dambe har kan 'yan kallo. Kuma yanzu kowa daidai da yanayin irin halin da nake ciki ya san da ina neman taimako, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu da ina da buƙatar to Allah a taimake ni mai ga wanda adda hali, wanda bai da, wanda kuma bai abin gaba, ko kira na ɗaya ka yi ka ce mai wani a jiki, ai ba sai ka bani wani, ba sai ka ban kuɗi ba, eh na san baka manta da ni ba, ko ba haka ba, amma ina neman taimako.
Wanda Allah ya hore ma abin taimaka ma ya taimaka ma, wanda bai da abin taimaka ma kuma ya taimaka ma da addu'a. Ita ma addu'a wani iya yi ta tankar ya ɗauki wani abu ya baka ne.
Eh, ai shi ne ni kawo magana, ko kiran ka ɗaya mutum ya ma ce ma ya jiki, ai kaga baka tsammanta da shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Da yake lokaci yana hararen mu, a cikin minti ɗaya me kake son ka ce wanda yake kila ko ban samu na tambaye ka ba a gurguje cikin wannan lokacin?
Yanzu dai ko wani abun abokanai na da yawa sun sa samun matsala, ko ba haka ba? Kuma a taimake su, abokanan wasanni na. To yanzu da aka taimake su, ni ma ina son Ubangiji Allah shi taimake ni in ga na dawo wasa ni ma, ko ba haka ba? Ina son a taimake ni da addu'a, wanda kuma Allah ya hore ma abin da zai bani ya bani.
Ya taimake ni da shi.
Shikenan, Dogon Carki, Dogon Bahago Mai Takwasara, Ubangiji Allah ya taimake mu, mu ya shige mana gaba, ya sa wannan saƙon ya kai inda muke son ya kai wajen shugabanni na ɓangare biyu, da shugabanni masu gidajen dambe da shugabanni masu ainihin kallon dambe. Zamana saƙon nan ya kai wurin su, ma su samu su taimake ka kamar irin yadda Allah ya taimake su.
Eh, su taimake ni kamar irin yadda Allah ya taimake su ba.
To misali yanzu kamar idan mutum yana son ya taimake ka, wani zai cewa ko yana ƙasar waje ko kuma yana nan gida Najeriya amma bai da lambar ka. Idan mutum yana son ya taimake ka, wace hanya ce ka ga ya kamata a bi domin taimakon ka?
In ma wani abu ne mutum zai bani, ina da account ko ba haka ba. Ina da account.
To shikenan, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Ya ba damuwa.
Allah ya sa mu dace, kai kuma Allah ya baka lafiya.
Ya, na gode.
To yayi, sai ka ji ni in mun koma magana.
Wannan lambar mai 27 ita account ɗina.
To shikenan, ba matsala.
Ya, na gode.
Yayi. A jama'a, kamar yadda kuka ji a baya na cewa za mu kira Dogon Carki. Wannan shine Dogon Carki kamar yadda aka sani aka saba, kuma Dogon Carki ne yana buga ɓangaren gurma Jamus dambe a lokacin da ya buga dambe. To akan wasu dalilai kuma ya bar ɓangaren Jamus ya koma ɓangaren Gurmaɗa. A lokacin da ya koma ɓangaren Gurmaɗa yana ansa sunan shi na Dogon Bahago Mai Takwasara. To kamar yadda dai kuka ji a baya, Allah ya jarabce shi da wani yanayi wanda yake ciki yanzu, kuma yana halin taimako, yana son a taimaka mishi, amma abun ya ci tura. Ya ce a baya, ya ce daga garinsu cikin jihar Zamfara a je Sokoto da mota ana ɗauka naira 40,000 zuwa da dawowa. Ina jin a baya duk wanda yake bibiyan mu ya ji haka, 40,000. Bayan kuɗin da za a je a yi awon ƙashi asibiti ba kyauta ba ne. In suka je asibiti ba kyauta ne ba, saboda Allah ne za a yi musu ba, sai sun biya kuɗi an yi. Kuma yanzu ga ƙasar ga tamu, ga yanayin da take ciki, ga halin da take ciki, ba duk kowa zai ce abu ne ya ishe shi ba, musamman jihar Zamfara da yake babu ma lokacin da za ka je ka yi kiwon dabba wanda za ka sawowa naira 1 gobe ka saishe ta naira 2. Baka da daman da za ka je ka yi noma wanda yake in ka tashi sai suwa riba ta shigo ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Allah ya shige mana gaba, Allah ya ba ƙasar mu lahiya da zama lahiya. A nan nake muku lale marhaban da cewa mu kasance da ku a shiri na gaba, da kuma wanda yake son ya taimaka ma Dogon Carki, kun ji ya faɗi hanyar da za a yi a taimake shi. Sannan kuma mutum yakan iya kiran wannan namba da aka ɗora a kan wannan bidiyo domin ya yi tambaya da cewa a za a yi a tura ma Dogon Carki abin da za a tura mai. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Naku Muhammad Abbas daga nan garin Ogiri nake cewa mu wuni lafiya.